Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, tashar da take watso muku shirye-shirye na musulunci masu fa'ida akan darussa mabambanta. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya muna magana ne kan azumi, hukunce-hukuncensa da abubuwan da suke lalata shi. Lallai wannan shine babban take na topic ɗinmu, wadda mun yi darussa da dama a baya wadda suke da alaƙa da sanin haƙiƙanin azumi da kuma bayanin wajabcin azumtan watan Ramadan akan musulmi baligi mai hankali, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai lafiya ba maras lafiya ba, mai iko ba kuma mai haida ba, ba mai nifasi ba. A taƙaice mun kawo nassoshi na ƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke bayyana cewa irin wannan nau'i na mutum lallai wajibi ne a kansa in Allah ya kai shi watan Ramadan ya azumce shi daga farkonsa har ƙarshensa. Sa'an nan muka yi bayanin wasu mutane masu uzurori wadda shari'a ta ɗaga musu ƙafa ta ce za su iya shan azumi a Ramadan saboda uzurorinsu, daga baya su rama. A taƙaice mun yi bayanin nau'in mutane 10 a karatuttukanmu na baya. To kasancewan matashiyar magananmu ko kan magananmu shine as-sawmu ahkamuhu wa mufattiratuhu, ko kuma ahkamu siyami wa mufattiratuhu, hukunce-hukunce da suke da alaka da azumi, musamman kuma azumin watan Ramadan, ba azumin kafara ko azumin bakance ko azumin nafila da ake yi Litinin ko Alamis ko kuma ran 13, 14, 15 na kowane wata, ko kuma azumin Arfa ko azumi shida da ake yin su a watan Shawwal. Wato dai ba azumin muka na farilla wadda ba Ramadan, kamar wato azumin kafara da azumin bakance, haka kuma ba sauran azumin muka da ake yin su na nafila ba. Da ce musamman bayaninmu yana abinan ne kan azumin watan Ramadan wadda ake neman kowane musulmi ya yi shi. To hukunce-hukunce da suke da alaka da Ramadan mun yi bayani akan da dama daga cikinsu. Sai kuma ɓangare na biyu wadda a wannan darasin namu za mu fara bayani a kansa, abubuwan da suke lalata azumin mutum. Mufattiratu as-sawm, al-umur wal ashiya allati tufattiru as-sa'im, abubuwa da suke sa mai azumi ya zama azuminsa ya karye. Abubuwa ne da yawa. Wasu sun ambaci abubuwa guda bakwai, wasu maluma sun ambaci abubuwa guda bakwai, kamar yadda Malam Uthaymin cikin littafinsa Majalisu Shahri Ramadan ya ambaci guda bakwai, yayin da wasu kuma suka ƙara akan haka, suka ƙara abu ɗaya ko abu biyu, suka zama tara ko fiye da haka ko ƙasa da haka. A taƙaice a wannan darasi da darasi da suke biye da shi insha Allah za mu yi bayani kan haƙiƙanin abubuwan da suke lalata wa mutum azuminsa domin ya nisance su. Ta gefe guda kuma a ƙarshe-ƙarshen darasinmu ko a cikin kowace gaba za mu yi ishara zuwa ga wasu abubuwa waɗanda wani yakan yi zaton cewa suna lalata azumi, alhali kuma shari'a bata nuna cewa suna lalata azumi ba. Sai a ji hukuncinsu ta yadda inda za su kasance a cikin Ramadanan mutum ba zai sa ya yi zaton cewa azuminsa ya lalace ba, saboda shari'a ba ta mayar da wannan abin ɗaya daga cikin abubuwan da suke karya wa mutum azuminsa ba. Na farko za mu yi bayanin abubuwan da a hakika ne suna karya wa mutum azumi, sa'an nan kuma sai mu yi ishara kan sauran abubuwa wadda su kuma aikata su Ko siffantuwa da su a cikin Ramadana ko wani Ramadana baya karya wa mutum azuminsa. Mu kawo kuma dalili kan kowace mas'ala. Maluma suke cewa mas'alan mufattiratu sawm, abubuwan da suke ruguzawa su lalata su ɓata azumin bawa, bayani a kansu, asalin bayani a kansu ya zo ne a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara: uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Maluma suke cewa wannan ayar da na karanta ta daga farkonta zuwa wannan gu da na tsaya ita ce tushe da ke bayanin abubuwan da suke lalatawa bawa azumi. Wannan aya ita ce tushe ta yadda ta ambaci abubuwa da dama uku ko makamancin haka da suke lalatawa bawa azuminsa, sai kuma wasu hadisai suka ambaci sauran, hadisai suka kammala sauran. Ayar idan muka nazarce ta za mu ga tana faɗan lokaci da ake yin azumi a cikinsa, shine cikin yini, ba a yin azumi da daddare. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lokacin da yake neman bayansa su kame baki ya zama sun yi azumi ba lokaci ne na faduwar rana zuwa tsakiyar dare ko ƙarshensa ba. A taƙaice dare ɗin nan lokacin cin abinci ne. Akan fara azumi ne daga ƙarshen dare a kai shi kuma farkon dare, wato daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana. Wannan shine lokacin azumi. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa cikin dare ɗin nan ba lokacin yin azumi ba ne, sai ya ce uhilla lakum lailatas siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga sai ya nuna mana cewa cikin dare ɗin nan an halatta wa mutum yayi maganar da za ta kai shi tsakaninsa shi da matarsa, ko matar an halatta mata ta yi magana da mijinta irin maganar da za ta kai ta zuwa ga ta kwanta da mijinta ko shi ɗin ya kwanta da ita. Takaice sakakkun magana wadda idan ba a wajen ma'aurata ba ne a iya kiransu batsa, yayin da a wajen ma'aurata kuma maganganu ne da ya halatta miji ya yi wa matarsa ko matar ta yi wa mijinta, su ne ake kiransu arrafas. Ko kuma fassara na biyu ɗin jima'i, sai ya zama da maganar da za ta kai ya zuwa ga jima'i da kuma shi jima'in kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa bayansa cewa an halatta muku a cikin daren da kuka yi azumin yininsa ku yi irin wannan zancen ko kuma ku yi aikin saduwa tsakaninku da matanku. Kaga kenan wannan yana nuna lokacin dare ba lokacin azumi ba ne, saboda mata tufa ne a gare ku, kuma tufa ne a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fal'ana bashiruhunna, yanzu kam a cikin dare ɗin nan da kuka yi azumin yininsa ko za ku yi azumin yinin da ke bayansa, a cikin wannan daren ku kwanta da su, ku rungume su, ba matsala. Fal'ana bashiruhunna, ba ma abin ya tsaya a nan ba, wabtaghu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na haihuwa. Wato miji ya kusanci matarsa, mata ta kusanci mijinta, har ma da niyan Allah ya azurta su da a wannan dare. Wabtaghu ma kataballahu lakum, sai ya ce wa kulu washrabu, kuma a cikin daren da kuka yi azumin yininsa an halatta muku ku ci ku sha. Yaushe za a tsayar da ci da sha da kuma biyan buƙata ta fagen ta ɓangaren iyali?
Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku yi ta ci kuna sha har sai wato bakin zare ya bayyana muku, har sai farin zare ya bayyana muku daga cikin bakin zare na daga alfijir. Wato sai hasken safiya ya bayyana daga cikin duhun dare, lokacin da alfijir yake ketowa, lokacin da gari yake ƙoƙarin wayewa, asuba take yi. A taƙaice wannan shine lokacin da ci da sha za su tsaya. Dole mai azumi ya tsayar da cinsa, ya tsayar da shansa, ya tsayar da kusantan iyali idan alfijir ya zo dab da ketowa, kamar yadda kuma ya halatta ya yi ta yin waɗannan tun farkon dare, tun lokacin da ya sha ruwa, tun lokacin da magriba ta yi, tun lokacin da rana ta faɗi, ya halatta ya ci, ya sha, ya kusanci matarsa har zuwa dab da ketowan alfijir. To a taƙaice dare dai ba lokacin azumi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai bayyana mana lokacin azumi, ya ce me? Thumma atimmu siyama ila layl, sai ku kama azumi lokacin ketowan alfijir, sai kuma ku kai shi, ku cike azumin ya kai har dare, har faduwar rana na gobe kenan. A taƙaice daga lokacin ketowan alfijir har zuwa faduwar rana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fudo wa mutane ya bayyana musu ta nan, yini kuma da hasken yini ya tafi ta nan, to lokacin karyawan azumin mai azumi yayi kenan. Atimmu siyama ila al-layl ila ghurubi shams, saboda idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Wannan ayar in mun kula, kamar yadda a darussan mu na baya muka yi bayanin cewa ita take bayanin haƙiƙanin azumi. Muka ce idan bawa Allah ya umarce shi da yin azumi, dole zai tambayi shari'a, ya nazarci ayoyin Alƙur'ani, ya nazarci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya yi ƙoƙarin gano menene haƙiƙanin azumin da aka ce ni da kai da ke da ita da su mu yi shi. To haƙiƙanin azumi wannan ayan ta yi bayaninsa, kamar yadda kuma ta ambaci abubuwan da idan da mutum zai yi su a lokacin azumi to azumin sa ya lalace. Wadda na ce shi yasa malamai suke cewa ita ce asali ga mufattiratu sau. Tunda mun ce period ɗin azumi daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, idan da bawan Allah zai ci abinci ko ya sha abin sha ko ya biya buƙata ko sauran abin da za mu ambace su daga baya, daga lokacin da alfijir ya keto zuwa faɗuwar rana a cikin wannan yinin nasa, sai mu ce wane ya karya azuminsa, wane ya lalata azuminsa, wane ya ɓata azuminsa, wane ya yi aika-aika, ya yi babban laifi, ya keta alfarmar Ramadan wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana bayinsa keta shi, ya haramta wa bayinsa ci, ya haramta wa bayinsa sha, ya haramta wa bayinsa biyan buƙata. Sai mu ce wane ya yi wannan abin a lokacin da aka hana aikata shi, saboda wannan aiki kuma wani aikinsa na azumi ya lalace, azuminsa ya ruguje, azuminsa ya samu matsala. Don haka wannan mutumin sai ya rama wannan azumin daga baya. Wannan mutumin ya yi zunubi mai girma, idan da zai yi azumi daga baya, azumi masu yawa ba za su iya cike masa wannan giɓin da ya samu ba. Wannan mutumin idan ya aikata wasu daga cikin ayyuka, to lallai bayan rama wannan azumi guda ɗayan da ya lalata na Ramadan sai ya yi kafara, kamar yadda za mu ji hukuncin a cikin mas'aloli mabambanta, ko kuma musamman da ya mas'alan mutum ya kusanci matarsa. Yaya kuma lamarin yake in a ce zina ya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma mutumin da ya zo ke wa dabba wadda Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya halacci ba tsakanin mutane da dabba. Akwai fitinannun mutane, jarababbun mutane waɗanda suke yin lalata da dabba. Kenan zunufin ya fi girma in ya zama da dabba ne ko kuma in ya zama zina ne, tunda asali matarsa ta halal ma an haramta masa kusantanta a cikin yinin azumi. Za mu ambaci abubuwan nan da na ce Guda bakwai ne a wajen wasu malamai, wasu kuma suka ce sun kai tara, wasu suka ƙara akan haka, wasu suka rage. Za mu ambace su mu yi bayanin hukuncin kowanne daga cikinsu dalla-dalla, da fatan Allah ya mana jagora. Abu na farko daga cikin waɗannan abubuwa wadda suke lalata wa mutum azuminsa shine jima'i tsakanin miji da mata. Lallai wannan abu shine ya fi hatsari, ya fi muni, ya fi duk sauran abubuwan da suke lalata azumi girman laifi da kuma kaffara a kansa. Za mu ji bayanai da kuma hukuncin Allah dangane da wannan lamari. Me ake nufi da jima'i? Me ake nufi da jima'i? Malamai suka ce abin da ake nufi da jima'i shine ilaju azzakari fil farji, sanya azzakari a cikin farji. Jima'i shine sanya azzakari na ɗa namiji a cikin farji na mace ko kuma farjin dabba. A taƙaice shigan ko shigar da azzakari cikin farji shi ake nufi da jima'i. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke karya mutum azuminsa, su lalata masa shi, su sanya masa zunubi mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suke cewa wa huwa a'zamu al-mufattirati wa akbaruha ithman inda Allah, shine yafi dukkan abubuwan da suke lalata wa mutane azumi girma, kuma shi yafi girman zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka famata jama'a as-sa'imu batala sawmuhu fardan kana aw nafla. Duk lokacin da aka samu saduwa tsakanin azzakari da farji, to azumin wadda hakan ya kasance masa ya lalace, ya ruguje. Azumin nan na farilla ne ko na nafila? Saboda azumi shine bawa ya kame gabarin aikata haka din, ya kame gabarin ci, ya kame gabarin sha daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana. Wannan lokacin ana so ya kame daga waɗannan ayyukan. Idan mutum ya aikata shigar da azzakari cikin farji a wannan lokaci da muka ambata, tabbas azuminsa na nafila ne ko na farilla ne, azumin nan babu shi. In a Ramadan ne ba azumin nafila ba, to lalle wannan mutumin bayan cewa azumin ya ɓaci, lazimahu ma'al qada'i kaffaratun mughallazatun ko al-kaffaratul mughallaza. Laifukan da suke kan wannan mutumin na farko, yana da girman zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da girman zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kan aika aikan da ya yi na saduwa. Sa'an nan wannan azumin da ya lalata shi, ɗaya ne, biyu ne, to dole sai ya rama shi daga baya, tunda an nemi azumi 30 ko azumi 29 gwargwadon kwanakin wata, azumin Ramadan ko 29 ko 30. Sai a ce wani daga cikin bayin Allah ya keta alfarman watan Ramadan, ya yi zunubi mai girma, ya lalata azuminsa nasa da na matarsa. La'alla ta masa biyayya, la'alla ita ma tana son haka din, tare suka ɓata, kowa akwai rama wannan azumin a kansa. Abu na biyu bayan girman zunubi da suke da shi kuma shine sai sun yi kafara wacce za mu yi bayaninta daga baya. Menene kafarar da ya hau kansu? Me kafarar da ya hau kansu? Zai zo cikin hadisi bayani akan haka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan kuma ya zama matar tayi tayi ta kubce masa, tayi tayi ta ƙwace, tayi tayi ta hannu, abun ya gagara, ya mata da ƙarfi, na farko ya lalata azuminsa, kuma dole ya raba wannan azumin, kuma dole daga baya sai ya yi kafara. Ita kuma za mu yi bayanin hukuncinta ita ba a cikin wannan matsalan, tunda dai tilasta mata aka yi, sai ya zama ba ta da matsala. A taƙaice muka ce yana da kafara, bayan kuma dole ya rama wannan azumin guda ɗaya ne ko biyu ko uku. A irin wannan gaba, musamman da yake ana samun auratayya Dab da Ramadan wasu sukan jinkirta aurensu sai saura sati ɗaya, sati biyu Ramadan ya kama sai a yi aure. A nan ko a wannan gaba za a yi nasiha wa mutane cewa su ji tsoron Allah, su kiyaye alfarman azuminsu, kada su je su yi aika aika wai ko don kasancewarsa sabon aure. Ba uzuri ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In mutum ya fahimci kasancewarsa da matarsa guguda yana sabon aure zai jawo masa matsala, to ya ji tsoron Allah ya nisance ta ko ya fita da gidan ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma a jinkirta auren ya zama an yi shi a irin Shawwal, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a watan Shawwal, wato watan sallan azumi, kuma ya tare da ni a watan Shawwal, kuma mustahabbi ne a yi auren mata a wannan watan, mustahabbi ne. Da haka sai mutum ya jinkirta azuminsa, ya jinkirta aurensa sai bayan Ramadan, domin kada ya shigar da kansa matsala ko ya shigar da iyalinsa matsala. Amma yadda ake tara auratayya da yawa ba a yin su sai dab da azumi, a ce ai ya fi falala ta samu ta yi azuminta a ɗakinta, ta yi abin buɗe baki wa mijinta, ta yi abin sahur wa mijinta, ta yi hidima wa mijinta, ta samu lada. Na'am, abin samun lada ne, ba laifi a yi haka ɗin, amma in matuƙar zai jawo matsala to a jinkirta shi, shi ya fi falala, saboda kar a faɗa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana aikata shi a cikin yinin Ramadan. Muka ce bayan zai rama guda ɗayan nan ko guda biyu ko dai duk wanda ya lalata, sa'an nan kuma yana da kafara. Me kafara? Wa hiya itqu raqabatin mu'mina, raqabatin mu'mina, yanta bawa, yanta baiwa mumina, yanta bawa mumini. A taƙaice, lokacin da ake da bayi sai mutum ya saya, ko kuma bawan da ya mallaka ya yanta shi, matuƙar wannan bawan musulmi ne. Yanta bawa musulmi, namiji ne ko mace, bawan a dai yanta shi ya zama shi ma ɗa. Wannan kuma shi yake nuna yadda musulunci yake ta ƙoƙarin warware bauta ɗin nan da ƙoƙarin mayar da kowa ɗa mai cin gashin kansa ba tare da ya kasance ƙarƙashin bautan wani ba. Kafara na farko kenan. Idan ya gagara ko ba shi da baiwar da zai yanta, fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, sai ya azumi guda biyu, azumin wata guda biyu a jere, kwana 60 ko kwana 59 in ɗayan ya yi 30, ɗaya 29, in kuma 29 tara suka yi, a taƙaice dai watan sama sai ya zama kwana wato 60 ba biyu. Kuma azumin nan dole ya zama mutatabi'ai ne a jere wata biyu ɗin. La yuftiru bainahuma illa li'udhrin shar'iyyin ka ayyamil idaini wat tashriq. Wata biyun nan gaba ɗaya ba wani abin da zai sa ya karya azumi ya zama baya azumi a cikin wani daga cikin waɗannan kwanakin, sai dai uzuri na shari'a. In a ce yana azumin sai idin layya ya shigo, shikenan sai ya tsaya kwana ɗaya na idin layya, ya yi idin layya, daga baya kuma washe gari ya ci gaba da azuminsa. Ko kuma ayyamu tashriq, ran 11, ran 12, ran 13 da yake kasancewa bayan layya, to shi ma ya halatta ya zama bai yi azumi a cikinsu ba, sai ya zama kenan ran layya din da kwana uku bayansa ya halatta ya zama baya wannan azumi, daga nan kuma dole ya ci gaba. Ko kuma ga wani uzuri hissin kalmaradi wa safar li ghairi qasd al-fitr, tafiya ta zo masa ya fahimci zai sha matsanancin wahala, tunda shari'a ta masa izini har Ramadan din ma ya karya idan yana tafiya, ya fahimci zai abi nan, to in yana yin wancan azumin shi ma in tafiya ta bijiro masa, ba kuma ya kirkiri tafiyan domin ya karya azumin da Allah ya ce ya jera su ɗin nan ba, nan ma ya halatta. Haka kuma in rashin lafiya ya bijiro masa ba zai iya azumi ba, nan ma ya halatta ya yanke. Amma yana warkewa ko tafiyarsa tana karewa, dole ya koma ya ci gaba da azuminsa domin a samu tatabu mutatabi'ai a jejjere. Fa in aftara li ghairi udhrin walau yawman wahidan lazimahu isti'naf as-siyam. Idan ya karya yini ɗaya cikin kwana 60 ko wata biyu, wata biyu kwana 59 ko 60 ko kuma 58, to dole ya sake azumin daga ɗaya, ya sake fresh one, sai ya yi wata biyu a jere min jadid li yahsul tatabu, saboda nassoshi na hadisin sun nuna cewa ayi azumin mutatabi'ain a jere. Fa in lam yastati, idan ba shi da baiwa, sa'an nan ba zai iya yin azumin wata biyu ba, to sai aka ce fa it'amu 60 miskinan, sai ya ciyar da miskinai guda 60, a sami miskinai guda 60 ya ciyar da su.
Me zai ba wa kowanne? Li kulli miskinin nisf kilo wa 10 giramat min al-burri al-jayyid. Ya samu ya ba wa kowanne kaman rabin kilo ɗaya da kuma giram 10 na kaman alkama. Wannan kenan. Ko kuma wa yujzi'u ar-ruz anil burri likul anil burr. Shinkafa a irin wannan zamanin za ta iya wadatarwa, sai a ba da kamar haka ɗin. Sai dai kuma dole a kula da wannan wazani, a kula da wannan ma'auni, a ba da rabin kilo ɗaya da kuma giram 10, kar ya zama ƙasa da haka. Malam Muhammad bin Salihu Uthaymin yake cewa idan shinkafan kamar shi ya fi nauyi akan alkama, zida fi waznihi bi qadri, sai a ƙara ta yadda dai nauyin zai zama kusan daidai ya daida. In kuma ya zama ƙasa da haka sai a rage. A taƙaice inda shinkafa za a yi, sai a yi ƙoƙari dai kar a kaucewa wannan abin da ya yi ijtihadi da kiyasi da aunawa ya gano haka. Menene dalili kan wannan matsalar? Cewa wanda ya yi jima'i ya lalata azumin sa yana da zunubi, bayan yana da zunubin zai rama wannan azumin, bayan zai rama wannan azumin yana da kafara. Kafaran kuma muka ce yanta baiwa, in babu baiwa ya yi azumi na wata 2 cikakku. Idan wannan ya gagara sai ya yi me? Sai ya ciyar da miskinai guda 60. Dalili kan haka shine hadisi da ya zo wajen Imam Bukhari da Muslim, hadisi mai tsayi, hadisi na 6436 a wajen Imam Bukhari, a wajen Muslim kuma 1111. Hadisin yana cewa anna rajulan waqa'a bi imra'atihi fi Ramadan fastafta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika faqala hal tajidu raqabatan? Qala la. Qala hal tastati'u siyama shahrayn yani mutatabi'ain kama fi riwayat al-ukhra? Qala la. Qala fa at'im 60 miskinan. Wannan shine hadisin, ya zo a wurare daban-daban a cikin Bukhari inda Muslim. Na ambaci ɗaya daga cikin wuraren. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yanta baiwa, in kuma ba shi da ita to sai ya azumi na wata 2 kuma a jere. Idan ba zai iya azumin ba sai ya ciyar da miskinai 60. Za mu ƙara bayani kan wannan hadisin. Lallai dai yin wannan aika aikan babban zunubi ne, mutane dole su nisance shi. Anan za mu tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.